Duk da uwarsu ba ɗaya ba, ba za ka taɓa sani ba. Kaunan da ke ci tsakanin Amira da Halima ba a taɓa gan irinta ba. Ba wai ma a ce su 'yan biyu ba, amma komai nasu suna yi tare. Suna so su yi girki tare, su sa kaya iri ɗaya, su je yawo tare. Kullum dai za ka same su suna yin abu iri ɗaya. In baka san su da dadewa ba, za su baka haushi. Rayuwan nan nasu yana faranta ma Mama Amira zuciya. Mama Amira da Mama Halima kishiyoyi ne, amma Halima ta rasa mamanta a lokacin tana shekara 6. Amira ce babba, amma ba za a taɓa sani ba da yadda ta ɗauke Halima. Ai yanda na faɗa muku, komai suna yi tare, babu cewa ni ce babba ke ce kanuwa. Halima da Amira sun shirya za su je bikin ƙawar Halima, amma a ranar sai ga shi nan Amira bata ji daɗin jikinta ba. Sai ta ce ma Halima, "Kar ki damu, ki je kawai. In jikin ya sake ni zan same ki a wurin, amma in ban samu dama ba, babu komai." Da shike Halima bata saba yawo ita kaɗai ba, gaskiya bata ji daɗi ba, amma dai ta san auren nan dole ta nuna fuskanta. Ta ɗan yi kokarinta, ta sha kwalliya, sai ta sha gaba. A wurin bikin sai Halima ta hadu da wani ɗan kyakkyawan saurayi, ana kiransa Aliyu, kuma shi ɗan gidan sarki ne. Yana ganin Halima ta burge shi. Yarinyar na da bala'in kyau ne da duk wanda ya hada ido da ita sai ta basa sha'awa. Tana yin komanta a hankali, babu girman kai, yanda dai ka san mace mai hankali, haka nan Halima take. Ita ma Halima a zuciyarta ta amince yaron nan kam ya haɗu. Sun yi fira, ya sa ta dariya, ta ji daɗi kam. Da aka gama biki sai ya dawo da ita gida. Halima na kaiwa gida sai ta ruga daki ta sami Amira ta ce mata, "Akwai labari fa 'yar uwata." Haka nan ta bata labarin kaf abin da ya faru a wurin bikin nan. Soyayya tsakanin Halima da Aliyu ya yi ƙarfi sosai. Ba ta cika samun lokaci da Amira kamar yadda suka saba. Kuma banda haka shi ma Aliyu ya ga lokaci ya kai su kawo gaisuwa gidansu Halima, ya faɗa ma iyayenta yana so ya aure ta. Kwanaki sun wuce, Aliyu da mutanensa sun kawo gaisuwa gidansu Halima su nuna ma iyayenta sun gani suna so. Ana cikin magana sai maman Amira ta ce tana da abin da za ta faɗa. Ita dai bata ga ya dace a ce Halima ta yi aure kamun Amira ba. Da shike Amira ta girme Halima, kuma a al'adansu ba a yin haka. Babba yaya ya kamata ta yi aure kamun kanuwa. In ba haka ba, abu kamar haka zai iya jan ma yayan bakin jini. Maza ba za su zo neman hannunta a aure kuma ba. Za a ce tana da matsala, me yasa ƙanuwanta ta yi aure kamun ita? Sai maman Amira ta durkusa a gwiwanta ta ce musu ita fa tana roƙonsu in za su yadda, don Allah wannan auren a shirya shi tsakanin Amira da Aliyu. Da shike 'yan matan duk daga gida ɗaya ne, halayensu kusan iri ɗaya ne, kamaninsu kusan iri ɗaya ne, komai nasu babu bambanci. Ai ko ya aure Amira yanzu, ya ga kaman ya aure Halima ne. Da Halima da Aliyu ba su cikin zaman nan da ake yi, iyayensu ne kaɗai suna cikin wani ɗan falo suna magana. Bayan an tattauna an je gaba da baya, sai iyayen Aliyu sun ce to shi kenan, za su yi ƙoƙari su faɗa ma Aliyu a yi yanda aka shirya a wannan zaman. Bayan an gama gaisuwan kowa ya watse, sai Mama Amira ta kira 'yarta Amira da Halima ta zaunar da su. Ta ce tana so ta bayyana musu yanda aka yi a wannan zaman da suka yi. Ta bayyana ma 'yan matan gashi fa yanda suka shirya, Amira ce za ta aure Aliyu.
Halima ta fashe da kuka ta ce ita bata gane wannan maganan ba. Ya za a yi mata haka? Ita bata yadda ba. Maman Amira ta ce mata, ai in kin ce baki yadda ba, to ke muguwa ce. Wato kina so ke kanuwa ki aure ki bar yayanki a gida? Me kike so mutane su faɗa? Wane irin tunani kike so a yi game da gidanmu? Ki dinga tunani. Ai ba komai ne sai abin da zuciyar mutum ke so shi zai samu ba. Duk maganan da aka yi, Halima ta ki ji, ta ce ita dai an cuce ta. Ya za a yi a ɗauka masoyinta a ba 'yar uwarta? Ai ba a yin haka. Ita ko Amira bata ce ba ta so ko tana so ba. Ita dai ta ɗan yi ƙoƙari ta lallashe Halima. Haka nan dai aka yi wannan ya wuce. Aka fara shirin bikin Amira da Aliyu. Shi ma Aliyu a can ɓangarensa da iyayensa suka faɗa mashi wannan maganan, shi ma bai ɗauke shi da sauƙi ba. Ya yi ƙoƙari ya bayyana ma ubansa cewa shi bai son wannan Amiran kuma bai san ta ba. Amma uban shi ya ce masa in har ba zai bi ɗaukan shi ba ko ya ji maganan shi, yana nan yana musu, ba zai ji daɗin zaman shi a gidan nan ba. Sabida abin da ya faru, Amira da Halima sun daina magana. Kowa na yin kayan shi ta kansa. Ana nan ana shirin biki. Amira na cikin farin ciki da mamanta. Amma ita ko Halima ta gan an ci mata amana a wannan gidan. Kuma a tunaninta da shike mamanta ba ta nan da rai, babanta kuma bai tsaya mata ba. Kwanaki sun wuce, ranar biki ya zo, an sha biki mai kyau, biki ya yi daɗi, ya yi lafiya. Amira ta aure Aliyu. Ita ko Halima ta ce bari ta ci gaba da rayuwanta, ta fuskance abin da ke gabanta da ganyen da za ta taimake kanta. Shekara 5 ya wuce da aka yi auren Amira da Aliyu. Amma Amira ta kasa ta ba Aliyu ɗa. Gashi shi ɗan gidan sarauta ne, ba sa ɓata lokaci a irin wannan magana. Aliyu ya shirya zai ƙara mata. Da Amira ta ji haka, ta kai ma mamanta kuka cewa gashi abin da ke faruwa a gida. Aliyu ya ce zai ƙara mata. Sai mamanta ta ce mata ta zauna su yi shaura. Da mu bar Aliyu ya aure 'yar waje, gara mu yi shaura da Halima. Kin gani? Idan ya aure ta, 'ya'yan da za ta haifa na farko kin ga sai ta baki. Ko guda ɗaya kin ga ke ma ki samu, ita ma in ta sake haihuwa sai ta riƙe wannan. Ai ku 'yan uwa ne, ya kamata kuna rufe ma juna asiri. Idan abu kaga zai cuci 'yar uwarka, ai ba za ka yadda ba. Da a kawo na waje gara mu yi abin nan a cikin gida. Ki je gida ki yi shaura da shi mai gidanki, idan ya amince kin ga sai mu shirya. Ni a nan zan yi magana da Halima. Na san ko bata yadda ba, na san yadda zan yi da ita. A yamman ranan sai Mama Amira ta kira Halima ɗaki. Ta zaunar da ita ta bayyana mata komai da suka yi shaura tare da Amira. Halima ta kalle mamansu ta ce mata, amma mama, kin so kanki da yawa da 'yarki. Kin nuna min ni ba komai bace a wurinki. Kin nuna min kin fi daraja Amira fiye da ni. Kin nuna min ni kawai a yi amfani da ni ce. Farin ciki na bai dame ku a gidan nan ba. Kuna ta min wulakanci. Wai ba ku da tsoron Allah ne? Maman Amira ta durkusa a gwiwanta ta fara kuka yadda ta saba. Tana ta roƙen Halima cewa idan bata taimaki 'yar uwarta ba, ta ga 'yar uwarta za ta shiga matsala ba ƙarami ba. Wannan abin da za ta yi ma Amira ba saboda Amira ce kaɗai ba, saboda cin gaban gidansu ne. Maman ta yi ta kuka, ta yi ta roka. Sai Halima ta tosaya mata ta ce ba komai, za ta yi yadda ta faɗa. Allah ya taimake su. Ita kuma Amira ta yi magana da Aliyu. Aliyu ya ce ba matsala, da shike tun dama ba wai ya cire ransa a kan Halima ba ce. Ita kuma Halima ba wai tana kaunan Aliyu kamar yadda da ta saba ba. Amma dai ta ce bari ta yi wannan auren ta taimake 'yar uwarta.
Ranar aure ya zo, aka yi ɗan ƙaramin biki, 'yan gidajensu suka zo suka ci suka sha. Bayan shekara ɗaya sai Allah ya albarkace Halima da 'yan biyu, ɗa namiji da na mace. A al'adan garinsu, idan mutum ya samu ɗa namiji na farko, ya kamata ya raba duka dukiyansa kashi biyu, ya ba shi rabi, sai ya riƙe sauran. Amira ta san da al'adan nan sosai. Sai ta ce ma Halima da shike ita ce mata na farko, ya kamata ita ce a bata ɗa namiji. Sai Halima ta riƙe 'yar mace ɗin. Halima ta ce ita bata yadda ba. Ai ita ta sha wahala ta haife 'ya'yan nan. Ita za ta zaba wanda take so, sai ta ba Amira wanda za ta bata. Halima ta ƙara faɗa mata tana ganin ko bata ma guda ɗaya ɗin da sauƙi ne take samun shi, kawai tana rufe ido ne. Sai Amira ta tafa hannu ta ce, "Aiko, mai gidana kika aura kuma ni na kawo ki nan. Yanda aka shirya haka za mu yi. Za ki bani ɗa namijin, ke ki riƙe 'yar mace ɗin. In ba za ki bani ba, ki tattara kayanki ki bar man gidan miji." Sai Halima ta yi dariya ta ce, "Wane miji? Miji da kika sace daga wurina? Baki ji kunya ma yanda maganan ke fitowa daga bakinki ba?" Sai suka fara cacan baki mai zafi. Har abin ya zama kamar za su yi faɗan hannu. Sai Amira ta jawo ɗa namijin daga hannun Halima. Sai Halima na ƙoƙari ta ƙwace ɗanta. Garin ture-turen nan sai Amira ta tura Halima da ƙarfi. Sai ga Halima a ƙasa. Ga jini ya fara fitowa a ko'ina. A lokacin ne Aliyu ya buɗe ƙofa ya shiga. Sai Amira ta sa hannu a kai. Ta faɗi a gwiwanta ta fara kuka cewa ba da gangan ta yi wannan abun ba. Haka nan aka ɗauka Halima sai asibiti. Kamun su kai asibitin, Halima ta rasu a hanya. Wannan abun da ya faru tsakanin Amira da Halima ya karye ma Aliyu zuciya ba kaɗan ba. Kowa da ya ji labarin nan bai ji daɗi da halin da iyayensu suka sa su a ciki ba. Aliyu ya sake Amira, kuma iyayen shi sun ba shi haƙuri cewa ba su san haka abin zai zama ba. Saboda dalilin nan, 'yan gidansu Amira da 'yan gidansu Aliyu sun daina shiri. Maman Aliyu ta taimake shi riƙe yaran nan har suka yi girma. Ita kuma Amira babu wanda ya sake zuwa neman hannunta a aure, da shike labarinta ya bazu har kauye da suna nan kusa. An ji labarin muguntanta. Taimako na da kyau, amma in har mun taimaka ma mutum ya ci amanar mu so ɗaya, kar mu zata zai canza. Yanda suka yi na farko, haka za su sake yin mana na biyu. Kwana biyu ba ku ji ni ba. Wasu abubuwa ne suka ɗan dame ni kwana biyu, amma na gode wa Allah na samu sauƙi, ina da ƙarfi yanzu. In Allah ya yarda, kowace Juma'a ko kuma ranar Lahadi za ku ji ni. Na gode da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Wayanda ba su yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing, muna sake labarai masu daɗi kowace lokaci. Wayanda kuma sun yi subscribing, kun san muna tare. Na gode sosai, ina matuƙar kaunanku. Ku kunna notification bell ɗinku, idan sabon labari ta sauko ku samu daman ji. Na gode, na gode, na gode. Thank you. Bye.